Bismillah.
A shekaran jiya Trump ya ci alwashin mayar da Gabas ta Tsakiya wata jahannama idan har ba a tabbatar da manufofinsa na zalunci akan Gaza ba. Sai gashi Allah ya mayar da ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasarsa, Los Angeles, zuwa jahannama a jiya, wanda a sashen farko an yi asarar dala biliyan 55. Giyar ƙarfi da ikon da Amerika take da shi a duniya ta sanya ta jin cewa ita ma wata ubangiji ce da take da ikon mayar da inda ta so jahannama ko aljanna. Tana mai nanata takenta na cewa man ashaddu minna quwwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a littafinsa. Sai gashi Allah ya aiko mata da gagarumar gobara da tana ji tana gani ba abin da za ta iya yi. Walam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasira. Sai ta zama ba ta da wata tawaga da za ta iya taimakonta, ko ba ta kasance wadda za a iya taimakonta ba daga ko'ina. Iya wannan kaɗai ya ishi ka gane ƙudurar Allah da girmansa, kasancewa babu wani ƙarfi sama da na Allah. Kuma duk yadda ɗan adam ya kai makura da ƙarfi da ci gaba a duniya, baya taɓa wadatuwa da lamarin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma Allah Ta'ala ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce ba ma aika ayoyi ko ba mu kasance muna aika ayoyi ba sai dan mu tsoratar da waɗanda suke laifi. Wannan Allah ya aika hakan ne don ya zama ayoyi da wa'azi da tsoratarwa ga waɗanda suke saɓa masa. Wannan duka daga taskar Abdulrahman Sani Umar Rijiyar Lemo, daga taskar siyasar duniya, wanda nake karantawa Usman Musa Shehu Liman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.